Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna dai cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Subhanallahi, Malam, me yasa kake faɗin haka? Ka zama jarumi mana. Dan nakasa ya same ka a ƙafarka, ai ba a zuciyarka bane, ka gode ma Allah. Wani ko lafiyar baya da shi, ga kuma talaucin. Sannan ka gode masa da ya barka da wadatar zuci, domin wadatar zuci ma babban rabo ne. Inda a ce zuciyarka a mace take, da yanzu kana wurin bara kana ƙasƙantar da kanka da ci da addini. Amma kai ɗin gaya nan har gobe kana kan nema da guminka ne, ba tare da girman kai ko sarewa ba. Wannan kaɗai in ka yi la'akari da shi abin alfahari ne da godiya ga Allah. Inna ce ke wannan maganar cikin taushin murya. Tsit suka yi, duk maganar ya sanyaya masu jiki. Haka duk suka watse. A hankali Mufida ke wanke-wanke, za ka ɗauka ƙwai ne ya fashe mata a ciki. Sai dai idan ka kalli fuskarta da hawayen da ke kwarara kaɗai ya isa ya tabbatar maka cewa ba ta cikin natsuwarta. Inna Abu da ke tsaye daga bakin ƙofar ɗaki tana ƙarewa Mufida kallo, cike da tausayi. Ta goge idanunta da ke cike da ƙwalla, ta ƙarasa kusa da Mufida wacce ba ta ma san ta zo ba. Ta ce, Mufida, ki bar wanke-wanken bana sai an jima. Gashi ko isasshen omo babu, ga ba komai a cikin ki balle ki ji ƙarfin aikin. Mufida ta yi ƙasa da murya ta ce, Inna, gwara in daure koya ne, kada kuma mu sami wani cutar. Na ga wanke-wanken nan ya wuni. Gara ko ba omon in yi, kin ga an kau da ƙazantar da ƙuda zai bi. Inna ta girgiza kai cike da tausayawa ta ce, To ƙarasa ki zo ki sayo garin ɗan wake mu jefa. Ga kuɗin da babanku ya yi gamin bakin zannuwa na satin can an kawo daga gidan su Shukura. Mufida ta nisa uhum. Kana ta goge hawayen da ke gangara a fuskarta ta ce, Mu kuma haka za mu ƙare kenan. Inna, kullum babu. Ni ba karatu, ƙannena ma ba su yi. Ina matuƙar baƙin cikin kasancewa cikin wannan halin. Inna ta ce, Kul ɗinki, kada in kuma jin wannan maganar a bakinki, Allah ya san da mu. Sannan bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. Ba kuma a cire rai da rahamar Allah. Da haka ki yi fata da addu'a na gari, wata rana sai labari. Haka nan yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau shine cikakken imani ga musulmi na ƙwarai. Inna ta juya ta wuce ɗaki, jikinta a sanyaye don ita kanta ƙarfin hali take yi. Amma abin na nuƙurƙusan zuciyarta ƙwarai, don tabbas ita ta ga illar talauci ganin ido. Assalamu alaikum. Sallama ne ake kwaɗawa ba ji ba gani. Ya sa Mufida ta tafi bakin zaure don duba kowa ke sallama. Mufida ta saki far'a sannan ta ce, La, Hajiya Saude, ya baki shigo ba kika tsaya a nan? Matar da Mufida ta kira da Hajiya Saude ta ɗan yamutsa fuska sannan ta ce, A ina kan hanya ne, sannan ina tare da direba. Dama sha'ani nake da shi gobe, shine na kawo muku aikin sinasir na rabin buhu idan za ku yi, amma fa bana son ƙazanta. Mufida ta washe baki ta ce, Haba, ai ba zai gagara ba, bari in gaya ma inna. Mu da muke buƙata, na san ma za ta yarda. Ta juya cikin gidan da sauri tana ƙwala ma inna kira. Bayan ta gama gaya ma inna abin da ke tafe da Hajiya Saude, inna ta ce, Ke Mufida, anya za mu amsa kuwa? Kin ga ke ɗaya ba ki iya tuyan sinasir har rabin buhu. Anya za ki iya ke kaɗai kuwa? Sannan kin san ni kuma ba isasshen lafiya ba balle in taya ki. Ina ganin kawai ki ce ba zai samu ba.
Mufida ta marairaice ta ce, "Ni dai kam inna wallahi zan iya. Tunda yanzu kin ga muna da tandan sinasir har uku. Sai in haɗa murahu uku. Sannan inna kin ga 1,000 da za ta bamu na aiki ba ƙaramin amfani zai yi mana ba. Saboda haka ki bari zan iya wallahi." Inna ta murmusa kaɗan sannan ta ce, "To shi kenan, Allah ya dafa mana, je ki amso kada ta yi ta jira." Mufida ta koma waje da sauri tana fara'a. Direba Hajiya Saude ne ya shigo da shinkafar da za a yi amfani da shi da duk wani abin buƙata. Sannan ta ba su kuɗin aiki da kulolin da za a yi amfani da shi in an soya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine tashin hankali wanda ba a sa masa rana. A firgice Mufida ke kwaɗa ma inna kira. "Inna! Inna!" Cikin ruɗani inna da Malam Ma'azu suka nufi Mufida. Cikin kulawa Malam Ma'azu ya ce, "Me ke faruwa Mufida, wannan irin kira haka?" Mufida da idanunta ya raina fata ta ce, "Baba, jiya da yamma na jiƙa shinkafar sinasir da aka kawo aikatau baka nan. Amma yanzu na zo zan wanke in kai niƙa, ba shinkafar ba bahon da na jiƙa." Inna ta ce, "Hasbunallahu, me nake shirin ji haka? To waye ya shigo gidan nan har ya ɗauki jiƙaƙƙen shinkafa don rashin imani? Wayyo Allah ni Zainabu. Ina za mu sa kanmu? Ta ina za mu fara neman wannan shinkafar?" Malam Ma'azu ya ce, "Wannan wani irin rashin imani ne? Mu muna neman abin da za mu ci da ƙyar, amma har aka iya shigowa a yi min sata, yanzu ya za mu yi?" Inna ta karɓa da faɗin, "Malam, wallahi mun shiga uku." Don Hajiya Saude bata san asara ba, komai za ta iya yi. Sannan wani ƙarin tashin hankali, yau ne fa za su yi amfani da shi. Tana can ta saki baki ana aiki. Sai kawai ta ji shiru. Mufida a sanyaye ta ce, "Bari in tafi yanzu in sanar mata halin da ake ciki. In ba ta haƙuri sannan in mayar mata da kuɗin aikin tun wuri." Malam Ma'azu ya amshe da faɗin, "Ina, ai ba za ki ke kaɗai ba, Abu ku je tare." Bayan inna ta gama zayyane ma Hajiya Saude halin da ake ciki, buɗar bakin Hajiya Saude sai ta ce, "Kutumelesi, ni za a nuna ma duniyanci da ƙaryar talauci? To na rantse da Allah ban san talauci ba, balle in san wai an sace shinkafar sinasir. Kun ɓoye abu don rainin hankali sannan yanzu ku zo kuna gaya min maganar shan shayi da cokali mai yatsu. To wallahi wallahi ba zai taɓa saɓuwa ba. Wai bindiga a ruwa. Duk inda shinkafa ta take a nemo min ita. In ba haka ba kuma, hukuma ce za ta raba ni da ku." Ta bar su a tsakar falo ko waige babu. Cikin Mufida ya bada ƙululu yayin da inna ta saka salati. Ganin ba alamar Hajiya Saude za ta ƙara sauraron su yasa suka fita gidan da tunanin mafita. Haka suka koma gida su saƙa wannan su warware wancan, amma ba wani mafita. Cikin kwanaki 2 Hajiya Saude ta gama tada masa hankali. Duk wani mai imani in ya riski gidan Malam Ma'azu ya san suna cikin tashin hankali, ba ɗan kaɗan ba. Ranar da kwana ukun da Hajiya Saude ta basu ya cika, zugum-zugum suka yi a tsakar gida suna jiran hukuncin Allah. Domin dai ba shinkafa ba labarin shinkafa, kuma ba su da abin biya. Kamar an jeho Hajiya Saude ta faɗo masa a gida. Sai da ta ƙare masu kallo tsaf, sannan ta ja tsaki ta ce, "Fuskar tausayinku ba zai taɓa bani tausayi ba, domin wallahi ban gaji asara ba, kuma ba zan yi ba. Tunda har kun kasa fito min da shinkafa ta, to dole ne fa in fanshi. Ko dai ke uwar ko 'yar, dole ɗayanku ta rinƙa min wanki da guga, ni da 'ya'yana na tsawon shekara ɗaya. Ko a hakan ma na yi sassauci don na ga baku da abin biya. In kuma ba za ku iya ba, to daga nan sai mu wuce ofishin 'yan sanda." Maman Zan kuwa ta yi fuskar tausayi ta ce, "Hajiya ki yi haƙuri, talaucinmu bai kai mu fara cin kayan haram ba. Mu kanmu mun yi baƙin cikin faruwar wannan al'amarin.
Mufida ta yi yaƙen dole ta ce, "Ba komai, kowa ya kwantar da hankalin shi. Hakan ma da kika mana mun gode da adalci. Za mu bauta maki har shekarar yadda kika buƙata." Hajiya Saude ta saki dariya, sannan ta ce, "Kin ceci iyayenki da kuma kanki. Sannan dolenki duk sati kina zuwa kina kwaso kayan wankin namu." Ta fice kamar wata kububuwa. Malam Mu'azu ya saki ajiyar zuciya. Sannan ya ce, "Ya Allah ka raba mu da mugun ji da kuma mugun gani." Suka amsa da amin. To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake maku fatan alkhairi.